Na ga kaina, babi na 28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka na yi ta bashi magani saboda zazzaɓin da ke ta rufe shi. Washe gari da asuba, Nasir ya nufi Dutse duk a hargitse, dan sallar ma ba a nutse yayi ta ba. Turus yayi a lokacin da ya ga gidan a kulle da kwaɗo. Sosai ya ji hankalinsa ya tashi, yayi zaman dirshan a ƙofar gidan. Lallai ba ƙaramin fushi Umma ta yi da shi ba. Yanzu ya zai yi? Yana zaune a wajen su Lukman suka fito, suka hau gaishe shi. Suna tambayarsa da fatan lafiya, don kana ganinsa ka san ba a hayyacinsa yake ba. Bai iya musu magana ba, don ji yayi idan zai yi magana zai iya fashewa da kuka. Hannu Lukman ɗin ya saka a aljihu ya ɗauko makullin gidan ya miƙa wa Nasir. Yana gashi Hajiya ce ta bani jiya akan na baka idan ka dawo. Sun koma garinsu jiya da daddare. Ina ta ma hana su tafiyar ta ƙi saurara ta. A zuciye Nasir ke nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai ma ji mai Lukman ke cewa ba. A haka ya miƙe ya hau taxi ya dawo gida. Ni kuwa tunda Nasir ya fita masallaci, ina idar da sallah na dawo falo na zauna. Na buga tagumi ina ta tunanin abin yi. Hankalina gaba ɗaya na wajen Nasir. Ko ya za su ƙare da Umma? Tunanin haɗa kayana da na yarana ne ya faɗo min, don Nasir na dawowa zan tafi garinmu. Ba zan ƙara sakan ɗaya ba. Su Zahira ma a ranar da suka ganni a zaune, ba su min zancen na shirya su su tafi makaranta ba. Su ma duk jikinsu ba ƙwari. Haka suka tashi, daidai da Humaira ƙaramar yarinya ma, kamar ta san me ke faruwa, haka ta yi lamo da ita. Wajen 7:30 Nasir ya dawo duk a firgice. Miƙewa na yi da sauri na tare shi, amma sai ya matsar da ni gefe ya shige ɗaki. A haka na bi bayansa, inda yana shiga ɗaki kwanciya yayi ya fara hawaye. Na yi ta tambayarsa me ya faru, ya ƙi kula ni. Hasali ma da ya ga na dame shi da tambaya, sai ya daka min tsawa akan na fita na bashi waje, ya ji da abin da ke damunsa. Haka na fito daga ɗakin, ni ma ina hawayen. Inna Zuwaira ba ta nan, balle na ce ta dafa wa su Zahira abinci. Jiya ban san ya aka yi ma ta bar gidan ba. A haka na daure na shiga kicin, na ɗora musu ruwan tea. Yana tafasa na juye a flask na haɗa musu tea, na ijiye musu biredi. Na koma kan kujera na zauna. Sosai na ji haushin abin da Nasir ya min. Na ga dai duk shi ya jawo mana wannan tashin hankalin. Da ya bi umarnin Umma, da duk haka bai kasance ba. Ina jin ciwon tsanar da Umma ta min na ba gaira ba dalili. Na rasa mai na yi wa Umma a rayuwata. Ƙarfi da yaji take so ta tashe ni daga kan 'ya'yana. Haka na yi ta zubar hawaye sama da awa 2. Sai da na gaji don kaina kafin na miƙe na ƙara komawa ɗakin. Don so nake Nasir ya gaya min yadda suka yi da Umma, ya bani takardata na tafi. Don in dai ya sake ni ba zan zauna ba, tafiya zan yi. Tsinuwar da Umma ta yi wa Nasir sosai ya tsaya min a cikin zuciyata. Tsinuwar kawai idan na tuna sai gabana ya tsinke ya faɗi. Sosai duk kalmomin suka tsaya min a rai suke razana ni. Rawar ɗarin da Nasir ke yi ya sa na shiga ɗakin da gudu, ina taɓa shi, na ji jikinsa zafi zau. A haka na kwasa na yi waje na nemo mai taxi, ya shigo ya taya ni kinkiman Nasir. Muka yi asibiti. Bayan na kai su Zahira gidan maƙota. A taƙaice sai da Nasir ya yi sati a asibitin, inda aka ce jininsa ne ya yi bala'in hawa saboda damuwar da ya saka a ransa. Sai da aka sallamo mu da kwana 2, yake bani labarin su Umma sun koma Kalaba, wanda hakan na nuni da Umma ba ƙaramin fushi yayi ba ta yi da Nasir ba. Marin da ya mata ne in ya tuna yake ɗaga masa hankali. Shawara na bashi akan ya bi bayanta zuwa Kalabar, ya nemi Malam Musbahu ya raka shi su bawa Umma baki, ya kuma tabbata ya sake ni saboda ta ji daɗi. Idan na furta kalmar saki, ina ganin wani irin tashin hankali a idon Nasir, amma a haka yake daurewa. Sai da jikinsa ya ƙara ƙwari kafin ya shirya tafiya Kalabar. Tunda abin nan ya faru bana iya cikakken bacci. Idan bacci ya ɗauke ni haka nake mafarkai marasa kan gado masu firgitarwa. Na yi ta ganin Nasir a mummunan yanayi. Idan na farka sai na danganta hakan da tsinuwar da Umma ta yi wa Nasir. Na saka a raina da yawa. Hakan ne yasa nake mafarki da Nasir. Sosai na sake zage damtse wajen kai wa Allah kukana. Ina addu'a Allah ya sa kar bakin Umma yayi tasiri a kansa. Dan na san duk a dalilin ya ƙi sakina ta yi masa wannan bakin. Uwa kan sadaukar da farin cikinta sabida yaranta. Akan Umma na fara ganin uwa mai son ɗanta ya wulaƙanta ya tozarta har da su kuɗi sai yayi masa wahalar samu.
Su ma sai dai ya gani a hannun wasu, mai yayi zafi haka? A ranar da Nasir ya tafi, a haka na yi jigum kamar marar lafiya. Ba lokacin da ake da yawaitar waya ba ne ba, ballantana na ji ya suka yi. Nasir kuwa addu'a ɗauke a bakinsa akan Allah ya sauko da zuciyarta ta yafe masa. Ya isa gidan Hajara a lokacin da ya sauka a Calabar. Sai dai me? Yana zuwa gidan ya gan shi a kulle, wanda hakan ya haddasa masa faɗuwar gaba. Sai da ya tambayi maƙota aka ce masa ai sun ce sun yi tafiya, sai an kwana biyu za su dawo. Sosai hankalin Nasir ya tashi, dan ya ga alamar Umma ta ɗau zafi, gashi bai san ta ina zai soma nemo ta ba. Har tsohon gidanta ya je, shi ma a kulle, jiki ba ƙwari a haka ya nufi gidan Malam Musbahu. Shi ma sai ce masa aka yi sun bar Calabar sun koma garinsu. Dan dama kasuwanci ne ya kawo Malam Musbahu. Sosai Nasir ya ji bai ji daɗin abin da ya faru ba. Duk inda yake tunanin zai ga mahaifiyarsa, ya nemi yafiyarta ya samu natsuwa a zuciyarsa, ya neme ta, sam bai same ta ba. Ya san Umma ta san zai zo neman yafiyarta, shine ta nisance shi. A haka yayi kwana 2 a Calabar kafin ya juyo ya dawo. A taƙaice zuwan Calabar biyu yana dawowa, kai har ma ya kai zuwan shi na biyar bai samu ganin Umma ba. Akan dole ya haƙura da neman ta. Muka dage da addu'a akan Allah ya sauko da zuciyarta daga fushin da ta hau. Addu'a Nasir ke yi sosai ba dare ba rana akan Allah ya sa kar bakin da ta masa ya bi shi. Duk wanda ya san Nasir a baya, idan ya gan shi, tunani zai yi shekara yayi yana jinya, sabida damuwar da ya saka a ransa. Sai ni ce ma nake ɗan kwantar masa da hankali. Sosai yake nadamar ƙin bin umarnin Umma, don tunda ta tafi ya rasa natsuwarsa a zuciya. Ni kuwa kullum cikin addu'a nake da sadaka, don sadaka maganin masifa ce. Idan wani abun ne ma zai same mu, Allah ya kawo mana da sauƙi. Mafarkan da nake ne yake ɗaga min hankali, amma ban taɓa gaya wa Nasir ba. Nasir kuwa har tausayinsa nake ji, na yi ta kuka a ɓoye. A cikin wannan yanayin Allah ya sauke ni lafiya, na ƙara haifar mace. Sosai na so a ce namiji na haifa, amma ina ganin ta na ji ƙaunarta ta rufe ni. Addu'a na mata. Nasir shi ma kadaran kadahan bai nuna komai ba, ya saka mata Rahima. Ya min komai kamar yadda ya saba na kyautatawa. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar mana, tun muna ɗari-ɗari daga ni har Nasir, har muka zo muka saki jiki. Nasir kuwa sai ƙara samun buɗi yake, duk da yana ɗan samun sarari yana zuwa Calabar, amma har lokacin baya ganin Hajara. A haka aka yi shekara 2 babu abin da ya faru. Sai a lokacin hankalina ya fara kwanciya. Sai na danganta yawan mafarkin da nake da ƙila don na saka abin da ya faru a tsakanin Nasir da Umma ne a raina, shi yasa nake wannan mafarkai. Shi ma Nasir zuwa lokacin ya ɗan saki jikinsa, duk da abin na faɗo masa a cikin ransa, kuma yana addu'a sosai. Sai wata rana, ranar Monday, ba zan taɓa mantawa ba. Na shirya su Minal, don lokacin Zahira na iya yi wa kanta komai ita da Nadiya. Tana da shekara 10, lokacin Nadiya na da 8 da watanni. Zahira na firamare 3 a lokacin, Nadiya na firamare 1. Minal da Humaira kuma suna nursery section. Rahima ce kawai bata fara makaranta ba. Nasir ne ya shirya kai su makarantar, don dama shi ne yake kai su. Har ƙofar gida na raka su, sai da na ga tafiyar su na dawo ina kwanciya bacci. Bacci yayi awon gaba da ni. Na hau mafarki wai gidan da nake ciki ya kama da wuta. Da salati na tashi a firgice. Ai kuwa na jiyo ƙauri, da sauri na miƙe na nufi kicin. Ashe wai hita na kunna ruwan ya ƙone, shine hita ta yi jawur. Shaf na manta. Cikin zafin nama na zare soket ɗin. Na koma falo na zauna ina ɗan jin faɗuwar gaba. A haka na yi jigum na zauna na rasa me ke min daɗi. Nasir kuwa yana sauke su Zahira, ya bi su har cikin makarantar, sai da ya ga shigar su aji ya juyo ya hau motarsa ya fara ƙoƙarin tayarwa. Kamar an ce ya juya, ya ga wata mata ta tsaya a bakin gate ɗin makaranta. Ta ya fito shi akan ya zo. Fasa tada motar yayi yana mamakin kiran da matar ke masa. A nan ya fara tunanin ƙila a cikin malaman makarantar ne, shine take so ta faɗa masa wani abu game da su Zahira. Hakan ne yasa ya fasa tada motar ya fito. Yana barin jikin motar da taku biyu.
Motar ta kama da wuta. Cikin faɗuwar gaba Nasir ya juya da sauri yana salati da ya ga yanda motar ke ci da wuta. Mutane masu wucewa kuwa sai salati suke, don wasu sun ma ɗauka da mutane a ciki. Nasir ko kamar wanda aka dasa shi haka ya daskare a wajen sabida shock, jikinsa sai rawa yake yi. Da yanzu fa yana cikin motar da ke ci da wuta kamar an watsa fetur. Sai a lokacin ya tuna wata ce ta ya fito shi akan ya zo daga bakin makarantar, tana sanye da fararen kaya. Da sauri ya juya ya kalli bakin makarantar, ya ga bai ga matar da ta kira shi ba. Sai malamai maza biyu da ke nufo inda suke cikin Turanci suna ihun ƙonewar da motarsa ke yi. Tuni mutane suka zagaye shi suka fara masa barka da arziki. Wasu kuwa cewa suke mai ya haddasa hakan motar ita kaɗai ta kama da wuta. Nasir da har lokacin jikinsa bai daina rawa ba, most especially da ya ga yanda motar ke ci da wuta. Makaranta ya nufa don ya ga matar da ta taimaka masa ta kira shi. Wanda ba don ta kira shi ba da yanzu yana cikin motar. Sai dai ga mamakinsa, har ofis ɗin headmaster ɗin ya je yana tambayar ko akwai malamar da ta yi shigar fararen kaya ta zo yau. Take aka kira duka malamai matan, babu wacce ta saka fararen kaya. Hakan kuwa ya ƙara ɗaurewa Nasir kai, dan fa ya ga mace da fararen kaya ta ya fito shi akan ya zo. Hakan ne yasa ya fito daga motar. Salati kawai yake a zuciyarsa, har lokacin jikinsa na bala'in rawa. Sai shigowa ake makarantar ana kallonsa, ana masa barka da arziki idan aka ga yadda motar tasa take ci da wuta. Sai da ya ɗan samu natsuwa, tsoron da yake ji ya ɗan ragu, kafin ya miƙe ya fito waje. Ya tari taxi ya nufi gida. Har lokacin jikinsa rawa yake. Akwai kuɗaɗen da ke cikin motar da za su kai 150,000. Kuma a lokacin kuɗi ne mai yawa. Yana so idan ya sauke su Zahira ya wuce kasuwa ya saro kaya. Shi ƙonewar motar da kuɗi duk bai dame shi ba. Kuma ya san ba mafarki yake ba, ballantana ya ce idonsa bai gane masa matar da ta kira shi ba. Da fitowarsa daga motar da taku biyu motarsa ta kama da wuta. Iya saninsa motarsa lafiya lau take, balle yayi tunanin ko wani abun ne ya samu motar shi yasa ta kama da wuta. Wacece matar da ta kira shi daga mota? Idonsa ba ƙarya yayi masa ba. A bakin gate ya ganta, ko wani abu ta gani a cikin motar shi yasa take kiransa? Abin nan ya ɗaure masa kai. Ina nan zaune jikina duk a mace, na rasa me ke min daɗi. Ban san ma tunanin da ya kamata na yi ba. A haka na ga Nasir ya faɗo falon a hargitse. Da sauri na miƙe ina salati tare da tambayarsa, lafiya? Ina su Zahira? Duk na ɗauka ko wani abun ne ya same su. Bai ce min komai ba in banda zama da yayi ya ƙurawa waje ɗaya ido. Ni kuwa tuni hawaye ya cika min ido. A ruɗe na ci gaba da tambayarsa, lafiya na gansa haka? A hankali ya fara bani labarin abin da ya faru da shi. Ya ƙara da har yanzu abin na ɗaure min kai, yana ɗaure min kai, wanda bai wuce matar da ta kira ni na fito daga motar da ban ganta ba. Da bata kira ni ba Na'ima, da wallahi yanzu sai dai ki ji labarin mutuwata. Ban san wace mata ce wannan ba, ban sani ba ko alama ta gani motar za ta kama da wuta ta kira ni. Tunda Nasir ya fara bani labari jikina ke bala'in rawa. Ina zabga salati, hararowa kawai nake, da a ce yarana huɗu suna ciki da mahaifinsu fa, da yanzu haka za a kawo min labarin mutuwarsu. Allah ya kiyaye. Sosai na rinƙa tsoron ɗarsa wani tunanin a raina. Ba kuma na son na danganta ƙonewar motarsa da wani abu. Duk da idan ina tunanin irin mafarkan da nake yi hankalina kan tashi, wani zubin har sai ya kai ni ga yin sadaka. Ɓoye tashin hankalina na yi, na fara kwantarwa da Nasir hankali akan kila ba wacce ya gani, idonsa ne. A nan kuma yayi ta min musu akan shi mace mai sanye da fararen kaya ce ta kira shi ya fito daga motar shi. Damuwarsa bai wuce ya san wacece matar ba. Shi ƙonewar motar ba damuwarsa ba ce, tunda alhamdulillahi lokacin motocin hawansa sun kai huɗu. Duk da asara ko yaya take bata da daɗi. Ni dai da ƙyar na samu ya ɗan nutsu, take kuma na ga ya ware. Sai da ya sake wanka ya ci abinci da na samu na girka na rana, duk da ba a nutse ba sabida tashin hankalin da nake ciki da fargaba. Tsinuwar da Umma ta yi wa Nasir ne ya hau dawo min ya tsaya min a rai.
Ban dai bari Nasir ya san halin da nake ciki ba. Har ya ci abinci ya sake ficewa akan zai ɗauko su Zahira, tunda lokacin sun tashi daga makaranta. Ya ce min yana sauke su a ƙofar gida zai wuce kasuwa, kwana 2 bai ma leƙa su Lukman ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a shiri na gaba insha.